Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan mun sha ruwa lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Basarake ya saka hannu a aljihu ya ƙare wa kuɗin kallo. Sannan ya duka ya tattara kuɗin, ya taso ya miƙa mata, ta ƙi karɓa. Ya janyo gefen gyalen da ke sanye a jikinta ya zuba kuɗin ya rufe, sannan ya ce, idan ya zo ki maida masa abinsa, ki ce masa na gode. Ya juya zai fara tafiya, ta kira sunansa a hankali. Ya tsaya ba tare da ya waigo ba. A cikin sanyayyar murya ta ce, ka turo iyayenka su zo nema maka aure na. Ni na amince zan aure ka a duk yanayin da zan same ka. Basarake ya saurin juyowa a hankali, ya dawo kusa da ita ya tsaya. Ido cikin ido ya ce da ita, za ki iya auren talakan da bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba? Za ki iya auren maraya wanda iyayensa dama can ba wasu ba ne ballantana yanzu? Za ki iya auren wanda a kullum safiya sai ya tafi nema sannan ya samo abincin da zai baki a kullum? A cikin dakiya ta yi kundumbalar faɗin, arziki da rashi duka na Allah ne, don haka idan har ka shirya aure na to ka turo iyayenka. Basarake wani farin ciki ne lulluɓe masa zuciya, yana ƙoƙarin yin magana sai ga Daɗi ya fito kamar an jeho shi, yana ƙyalla ido da ya hango Munawwara tsaye da basarake. A cikin sauri ya isa gare su, ba ɓata lokaci ya ɗaga hannu ya zabga mata mari, sannan ya bata umarni akan ta shiga gida. Sai da Munawwara ta shige gida sannan ya dawo da kallonsa ga basarake. Bakinsa yana kumfa saboda bala'i ya ce, idan na ƙara ganin ƙafarka a nan sai na haɗa ka da 'yan sanda sun lallasa min kai wallahi. Basarake ya saurin dafa ƙafarsa ya ce, don Allah mai gida ka yi haƙuri, wallahi da gaske nake santa, ita ma tana so na, don Allah ka bar mu mu yi aure. A cikin zafin nama Daɗi ya bincike ƙafarsa tare da jan baya kaɗan yana yi masa kallon wulaƙanci ya ce, aure, aure fa kace, duk ta rasa wa za ta aura sai kai? To bari ka ji, wannan yaron da ka gani shine na baiwa ita, kuma shine wanda za a ɗaura wa aure da ita nan da ɗan lokaci. Saboda haka ka taimaki kanka ka ɗauke kafarka daga gidan nan tun kafin ka tsokano fushin masu kuɗi su ɓatar da kai a banza, ni babu ruwana. Basarake ya miƙe tsaye tare da kakkaɓe ƙasar da ke hannunsa, sannan ya fara tafiya zai bar wajen ba tare da ya ce da Daɗi komai ba. Har ya yi taku ɗaya, biyu zuwa uku, Daɗi ya ɗaga murya ya ce, ka tallafi talaucinka, kada ka bari zuciyarka ta yaudare ka, ka yi jayayya da masu kuɗi, don wannan yaro da zan aura wa Munawwara ɗan gidan Mustapha mai gwal ne, saboda haka ka je ka nemo daidai kai, ƙwarya ta bi ƙwarya kawai, don idan ta hau akushi kan ba za ta moru ba. Yana ƙara faɗin maganganun ya shige cikin gida tare da bugo 'yar ƙaramar ƙofar da ƙarfi. Baba Isa yana ganin Daɗi ya shiga, ya leƙo, ga mamakinsa sai ya hango Ali tsaye ɗan nesa da gidan kaɗan. Da sauri ya fito fuskarsa a washe ya ce, a'a Ali, saukar yaushe? Basarake ya shanye damuwarsa ya faɗaɗa fuskarsa da fara'a ya ce, yau na diro baba, ban daɗe da shigowa garin nan ba, shine na ce bari in zo na gaisa da ku. Baba Isa ya ƙaraso wurinsa yana ta farin cikin ganinsa. Aliyu ya rusuna ya gayar da shi, baban ya ce da shi, ya kabaro mutanen garin naku, da fatan dai kowa lafiya. Basarake yana ‘yar dariya ya ce, kowa lafiya ƙalau, duk suna a gaida ku. Yana maganar ya saka hannu a aljihu ya ciro wani abu da zobe a ciki ya miƙa wa baba. A cikin mamaki baba ya saka hannu ya karɓa sannan ya ce, saƙon waye? Basarake yana murmushi ya ce, Munawwara na siyo wa baba, sai gashi Daɗi bai bari na bata ba, don Allah baba ka bata, tsaraba ce. Sannan ya saka hannu a aljihu ya miƙa wa Baba Isa ya ce, gashi baba, kai ma ka siyi goro. Baba Isa ya karɓi kuɗin zuciyarsa cike da mamaki, ya ƙidaya kuɗin sannan ya ce, 5,000 fa Ali, ai ba za a yi haka ba, kai ma kana fama da kanka. Baba ya ciri 2,000 ya mayar masa da uku ya ce, ka riƙe sauran, nagode kaji, Allah ya biya ka ya saka maka da gidan aljanna, Ubangiji ya cika maka burinka na alkhairi. Basarake ya ji daɗin addu'ar Baba Isa, baki a washe ya ce, ka bar su kawai baba. Ka dai ci gaba da yi min addu'ar Allah ya shige mana gaba. Sannan suka yi sallama. Baba Isa yana ta zuba masa ruwan albarka tare da yi masa addu'ar fatan nasara a rayuwarsa da kuma gamawa da duniya lafiya. Munawwara kam da gudu ta shiga cikin gida tana kuka, kai tsaye ɗakin Momi ta nufa. Momi ta yi sauran bin bayanta. Sai da ta ƙule Munara ta tashi Tana rawar murna, zuciyarta cike da jin daɗi ta ce, "Ai sai na yi ta saka Daddy yana ƙuntata muku, tunda har kin kasa gano abin da ya dace da ke. In ban da daƙiƙanci, ta yaya za ki haɗa wannan haɗaɗɗen gaɗin da wancan baƙi matsiyacin dangin matsiyata?" Daddy ya shigo ransa a ɓace ya fara hawa sama, sannan ya juyo ya ce da Munara, "Duk lokacin da kika ga ya ƙara zuwa gidan nan ko bana gida, ki kira ni a waya ki sanar da ni." A cikin jin daɗi ta ce, "To Daddy." Munawwara kamu ta dunkule akan gadon Momi sai kuka take yi. Momi ta shigo jiki a sanyaye ta zauna bakin gadon tare da kiran sunanta. Munawwara ta yi ƙoƙarin tsayar da kukanta tare da yunƙurawa ta tashi zaune. Sai sharar hawayen da suke sauka akan fuskarta take yi. Momi ta riƙo hannunta a cikin sigar lallashi ta ce, "Duk da ban san abin da ya sa ki kuka ba, amma na san abin ba mai daɗi ba ne. Tun daga yanayin da na ga daɗin ku ya fita, Munawwara, inda sabo ya kamata a ce kin saba da halin mahaifinku, ki zama jaruma akan dukkan wata matsala da za ta fuskanto ki. Ki daina bari zuciyarki tana nuna rauni har ki zauna kina tsiyayar da hawayenki. Shawara ɗaya zan baki, a duk lokacin da kika tsinci kanki cikin ɓacin rai, ki yi ƙoƙari ki dinga nana ta faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sannu zaki tsinci kanki cikin nutsuwa tare da rage kuncin damuwar take damunki. Sannan ki kiyaye, a duk lokacin da kika ji damuwa ta dame ki, to ki ɗauko Alƙur'ani ki karanta. Insha Allahu zaki ji zuciyarki ta yi sanyi har ma ta gushe maki damuwar da kike ciki. Ki yi haƙuri kin ji, kar ki gaji wurin yi wa mahaifinku addu'a." Sai ga wayar ta yi ƙara, Momi da ke kusa da wayar ta jawo ta miƙa mata. Tana duba mai kiran ta ɓata fuska tare da buga tsaki ta ajiye wayar. A cikin mamaki Momi ta ce, "Ki ɗauki wayar mana." Munawwara ta zumburo baki a waje, wasu sabbin hawaye suka gangaro a kan fuskarta, ta saka hannu ta share sannan ta ce, "Wallahi Momi, ni fa bana son sa." Momi ta yi saurin faɗin, "Wane ne?" Munawwara ta share hawayenta da suke fareti a kan fuskarta tare da gyara zamanta ta ce, "Wannan da ya zo ɗazu, amma na ga Daddy da Munara sai rawar jiki suke yi da shi. Dan yanzu haka ma Munara ce ta je ta haɗa ni da Daddy har ya zo ya mare ni ya koro ni. Ina da tabbacin ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ciwa Aliyu zarafi. Na rasa mai Aliyu ya tare wa Munara da take ta santa wulaƙanta shi." Momi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Yaushe Aliyun ya zo? Ko daɗin ku ya mai da shi kan aikinsa ne?" Munawwara ta ɓata fuska sannan ta ce, "A'a Momi, ya dai zo mu gaisa ne." Momi ta yi tagumi idanta akan fuskar Munawwara ta ce, "Yanzu kina nufin ba kya son ɗan gidan Mustapha mai gwal ɗin?" Munawwara ta yi saurin ɗaga kai sannan ta ƙara da cewa, "Ni fa wallahi ba kuɗi ne a gabana ba. Dan sam ni kuɗin su ba sa ruɗa ni. Idan dai Munara tana son sa ai kenan. Ni dai a barin da zaɓi na dan Allah Momi." Momi ta sauke katuwar ajiyar zuciya sannan ta cire tagumi ta ce, "Ki rufa wa kanki asiri ki bar wannan magana a tsakaninmu, saboda muddin kika ce ba kya son sa daga ni har ke mun shiga uku a wurin daɗin ku. Dan zai ce ni ce nake ziga ki, kuma bayan ni kaina wannan Aliyun fa bai kwanta min a rai ba. Ki nutsi ki fahimci abin da ya dace, ba wai ina raina matsayinsa ba ne a'a, kawai dai hankalina ne bai kwanta da shi ba." Munawwara ta fashe da kuka gwanin ban tausayi sannan ta ce, "Don Allah Momi, ni dai ki taimake ni ki faɗa wa Daddy ba na son Nuruddin ɗin a aura wa Munara shi don Allah." Momi ranta a jakule ta ce, "Wai ke kuka baya miki wahala ne? Ni fa bana son ganin kukan nan. Ki tanadi hawayenki zuwa lokacin da za su yi miki amfani. Dan ina tabbacin daɗin ku ba zai taɓa lamunta a kanki aure Aliyu ba. Amma idan kina da jarumtar tunkararsa da zancen, ki je da kanki ki sanar da shi dan ni kam wallahi babu ruwana." Tana ƙare maganar ta tashi tsam, ranta a ɓace ta fita. Munawwara ta ƙara sautin kukanta. Saboda ita dai so take yi kawai a yarda da zaɓinta, duk da ita kanta ta san abu ne mai matuƙar wahala. Zuciyarta ta nutsa da tunanin mafita, sai kaiwa Alhaji Musa ya faɗo mata a rai, wato yayan daɗin su uwa ɗaya uba ɗaya. Aiko ta jawo wayarta ta fara dialing number Yusuf, kira ɗaya a na biyu ya ɗauka cikin barkwancin da suka saba ya ce, "Student, ya aka yi ne?" A cikin damuwa ta shanye kukanta tare da ƙoƙarin saita muryarta ta ce, "Yusuf, Alhaji Baba yana gari? Gobe da safe ina so in zo wurinsa idan zan je makaranta." A cikin damuwa da yanayin muryarta da ya jiyo ya ce, "Lafiya, me aka yi miki ke kuka Munawwara?" Munawwara ta shanye kukanta sannan ta ce, "Ba na son tambaya ni dai ka gaya min yana gida gobe zan zo wurinsa. Don Allah ka faɗa masa don ya san da zuwa na." Ƙit ta kashe wayar. Yusuf ya yi sororo riƙe da waya a hannunsa cike da mamakin abin da ya ɓata wa Munawwara rai har haka, saboda sanin da ya yi mata mace ce mai sanyin hali da haƙuri, duk da ya san ta gwana ce a wurin kuka, abu kaɗan ne zai saka ta kuka. Saɓanin Munara da abu ne mawuyaci a ga kukanta.
Duk da jibgar da Momi ta shayi mata lokacin ƙuruciyarsu saboda ɗan banzan rashin jinta, don ta ƙware da muguntarsu ta ƙofi, don Momi ta sha wuyar Munara sosai lokacin da tana ‘'yar ƙarama. Saboda duk lokacin da ta ci zalin Munawwara, Momi ta dake ta, ita ko ranar ba za a dafa abinci a gidan ba, sai dai a siyo a waje a ci. Dan ko ruwa ko zafi ba za su yi ba, balle har ta kai ga a dafa abincin da su a ci. Yadda ta zuba su haka za ta zo ta tarar da abinta. In ta zo dukanta, Daɗi ya hana. Ya saka ta a mota su je ya siyo mata abin da za ta ci tare da yi mata gargaɗi akan kada ta kuskura ta doke ta. Idan ba ta son hakan tana faruwa, to ta daina dukanta. Dole ba dan taso ba take haƙura, sai dai idan ta cika ta wata rana ta saka ta a ɗaki ta rufe mata baki da ƙyalle ta yi ta jibgarta. Shi yasa ta kangare tun tana ‘yar ƙarama. Dan ma Momi a kullum tana tofe ta da addu'ar shari'a. Da Allah kaɗai ya san inda bala'inta zai kai. Don wani zubin Momi sai ta je buɗe sanwarta ta ga macizai suna yawo sun cika tukunya fam. Ta fito kicin ɗin da gudu a firgice, Munara ta laɓe ta yi ta cin dariya abinta, hankalinta a kwance tunda ta rama dukan da Momi ta yi mata. Don ko Munawwara sai da ta shekara 2 bata iya tafiya ba, sai daga baya ne aka gano ita ce ta yi mata kofi, saboda ita tun tana wata 8 ta iya tafiya. Munara fa bala'in da ta yi ba kaɗan ba ne, don ma an samu abin ya rage ba kamar lokacin da suna ƙananu ba. Munawwara tana ƙare wayar da Yusuf ta ga text akan wayarta. Tana dubawa ta ga alert ɗin kuɗi ₦100,000 da Nuruddin ya turo mata. Babu shiri ta zare ido a cikin tsoro ta ce, shi wai wannan me yake nufi ne? Ni zai saya da kuɗi ko koya abin yake ne? Ni fa wallahi bana son haka. Maganar da ta katse ne saboda shigowar Momi idan ta akan ta tace, ke da wa kike faɗa kuma? Munawwara ta yi sauran faɗin, Nuruddin wai ya turo min 100,000 sai ka ce hauka. Bacin waɗanda ya baiwa Daɗi, kuma fa ko Aliyu sai da ya watsa masa kuɗi, wai ya je ya riƙe kansa da su, kada ya kuma ganin sa a ƙofar gidanmu. Ni fa wallahi Momi, wannan barin kuɗin da yake yi tsoro yake bani. Ko fa Munara na ganta da kuɗi a hannunta kuma na tabbatar shine ya bata. Sannan ga wannan motar da ya ba da, ga uwar siyayyar can. Momi, ina hankalin mu ya shige ne da ba za mu fahimci abin da ya dace mu yi ba? Yanzu fa idan za a lissafa kuɗin da ya kashe a kanmu, wallahi Momi za su kai kusan miliyan 3. Daga haɗuwar mu ko wata ba a haura ba. Shin siyata yake so ya yi da kuɗi ko me? Momi ta kai zaune babu shiri ta ce, gaskiya kuma fa da wannan dan wannan, amma kuma aikin jidajin ku ya ce masu kuɗin gaske ne fa, duk da ni ba kuɗin ne abin ji ba, na fi so ki je inda hankalinki zai kwanta. Da za ki bi shawara ta, ki daina zancen Aliyun nan, mu duƙufa roƙon Allah akan Allah ya kawo miki wani nagari, da ya fi, tunda dai wannan ɗin bai kwanta miki a rai ba. Munawwara ta sako ƙasa tare da gwiwoyinta ƙasa, ta riƙe hannun Momi, hawaye suna zuba akan fuskarta ta ce, wallahi Momi ina son Aliyu, ke ma ki so shi dan Allah. Jikina yana bani Aliyu shine kaɗai wanda zan zauna da shi in ji daɗin aure. Please Momi, dan Allah ke ma ki so abin da nake so. Ko da zan rage mizanin tashin hankalin da nake ciki. Ni na san Aliyu ba kowa ba ne, kuma ba ɗan kowa ba ne, amma ni dai zuciyata ta nutsu da shi. Saboda samu da rashi duka na Allah ne, idan ya so zai azurta shi ta hanyar da bai yi tsammani ba. Saboda haka ni dai na ji na amince zan zauna da shi a haka nan. Fata na kawai ki ta yi min addu'a Allah ya sanya alkhairi a cikin al'amarin. Kalaman Munawwara sun dabaibaye zuciyar Momi wanda har ta kasa samun abin faɗa saboda dukkan abin da Munawwara ta faɗa gaskiya ne. Sai dai ita tana hango rikicin da za a yi da mahaifinsu. Don ta san koda ya sha giyar wake ba zai taɓa amincewa da Munawwara ta auri Aliyu ba. Koda ko babu Nuruddin, balle yanda ta ga ya ruɗe da wuya idan zai yarda da zaɓinta. Momi ta fara share wa Munawwara hawayen da ke sauka akan fuskarta a cikin wata kasala da ta sako mata, ta yi jarumtar cewa ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da addu'a, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. A cikin sanyin jiki Munawwara ta ɗora kanta akan cinyar Momi ta ce, ke ma kina son sako Momi? Momi ta dafa kanta, wasu hawayen tausayinta suka sirnano mata, da sauri ta saka hannu ta share don ba ta so ta gani. A cikin wata murya mai cike da tausayi ta ce, ni ma ina tare da ke kuma ina goyon bayan dukkan abin da kike so, matuƙar babu saɓon Allah a ciki. Munawwara ta tashi zumbur ta rungume ta a cikin tsintsar farin ciki ta ce, na gode Momi na, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Momi ta ce amin, kuma Allah ya yi muku albarka ya kuma ba ku mazaje na gari, ya ƙara shirya mun ku duka har ɗan uwanku, shi ma Allah ya karkato da hankalinsa ya waiwayo gida haka nan. Munawwara ta ce amin Momi, ai insha Allahu zai dawo ne.
Ki dai ci gaba da yi masa addu'a don babu abin da ya fi ƙarfin Allah, saboda duk tsanani yana tare da sauƙi. Da dare misalin ƙarfe 9 Munawwara ta nufi ɗakin Daɗi, har ya fara murna ya zaci Munara ce. Ganin sanyinta da yadda take ɗari-ɗari da shi ya sa ya gano Munawwara ce. Nan take ya haɗe fuska, ko gaisawar ta ciki-ciki ya amsa. Ta samu jikin kujera ta raɓe, gabanta yana faɗuwa ta fara magana da cewar, "Don Allah Daɗi ka yi haƙuri, ni dai wallahi ba na son mutumin nan. In Munara tana son sa, don Allah a aura mata shi a matsayin ni, don Allah Daɗi." Babu shiri ya kai kallonsa gare ta a cikin tsananin fushi ya ce, "Wai ke da ƙiƙiyar ina ce, da kwata-kwata ƙwaƙwalwarki ta dusa ce, dan ma kin samu ya ce yana son ki, maimakon ki ji daɗi ki gode wa Allah sai ki koma yi wa Allah butulci, a zaton ki kin fi shi kenan? To bari ki ji, ko a ƙasar waje ya so ya je ya auro mace, wallahi da gudu za a bashi, balle ke dan kin samu shine zaki zo wa mutane da iya shege da iskanci. Wallahi ki kiyaye ni tun kafin in canja miki kamanni a gidan nan. Aure ke da shi babu fashi, matuƙar ba shine ya ce ya fasa ba. Amma kuma kada ki ji na ce haka ki dinga wulaƙanta shi har yayi zuciya ya ce ya fasa ɗin. Wallahi ki sani ko da wasa idan na ji kin yi abin da zai ɓata masa rai sai na illata ki a cikin gidan nan. Baƙar munafuka mai ƙashin tsiya wadda arziki yana kiranta tana gudu, muguwa kawai wadda bata son ganin ci gaban kanta balle na wani. Wallahi idan kika yi wasa sai na tsine miki akan auren nan." Munawwara ta fara kuka tana roƙarsa akan ita dai bata son sa ya dawo ga Munara. Aiko cikin zafin nama yayi kanta da duka. Da ƙyar ta samu ta fito ɗakin ido rufe ta fara saukowa daga sama, amma Daɗi bai daina dukanta ba. Ai kuwa ta faɗi babu shiri, sai ga ta tana gangarowa. Tana kaiwa ƙarshen step ɗin ta baje flat babu alamun numfashi a tattare da ita. A ɗari Momi ta ƙaraso wurin tare da janyo ta jikinta ta fashe da kuka tana faɗin, "Wayyo Allah ya kashe min ya." Munara da ke ɗakin ta sautin dukan da Daɗi ke yi wa Munawwara ya sa jikinta har rawa yake yi ta fito domin kawai ta gani ta yi dariya. Aiko ganin Munawwara tana gangarowa daga sama ya sa ta aza hannu a ka tare da gwalalo idanuwanta waje. Hankalinta ya tashi sosai, musamman da ta ga ko motsi ba ta yi bayan ta faɗo. Da gudu ta ƙaraso wurin tare da dafe bakinta, zuciyarta cike da fargabar kada a ce ta mutu. Dadi kam yana ganin aika-aikar da ya yi, jiki babu kuzari ya silale ya koma ɗakinsa, zuciyarsa cike da tsananin tsoro da fargaba, don bai san a wani hali take ba, amma girman kai ya hana shi ya je ya duba ta, ko da zai samu nutsuwar zuciya. Momi kam tana rungume da Munawwara tana kuka gwanin ban tausayi tare da kiran sunanta tana jijjiga ta. Da ta ga taƙin motsawa ne ya sa ta ajiye ta a guje ta je ta buɗe freezer ta ɗauko wasu ruwa masu sanyi. Tana zuwa ta watsa mata su gaba ɗaya. Aiko babu shiri Munawwara ta zuwa bura a firgice tare da fashewa da kuka tana neman inda za ta ɓuya saboda tsammanin ta ko har lokacin daɗin dukanta yake yi. Momi ta yi saurin riƙota tana kiran sunanta. Idan Munawwara a rufe ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Daɗi, na tuba ba zan sake ba." Momi ta yi saurin haɗa ta da jikinta ta rungume ta tana bubbuga bayanta tare da shafa kanta alamar lallashi. Munawwara ta ture ta a cikin firgici ta arta da gudu ta shige ɗakin su. Kai tsaye ta shige wardrobe ɗin kayansu ta ɓuya ta ƙudindine sai mutsu-mutsu take yi. Momi da Munara suka biyo ta. Ko da suka zo, motsin da suka ji a cikin wardrobe yasa suka nufi wurin. Aiko tana ganin Momi ta buɗe murfin ta fasa wata arniyar ƙara. Har sai da suka dafe kunnuwansu. Momi ta fara ƙoƙarin fiddo ta tana maƙalewa tare da bugewa Momi hannu a firgice tana kuwa. Daga Momi har Munara tsayawa suka yi suna ganin ikon Allah saboda abin ya so ya shalle tunaninsu don saboda gaba ɗaya Munawwara ta fita a hankalinta sai abubuwa take yi irin na masu taɓin hankali, gaba ɗaya jikinsu yayi sanyi. Momi kam duk da turjiyarta sai da ta yi dabarar fito da ita ta rungume ta a jikinta tana kuka domin zuciyarta tana kai komo akan Munawwara ba ta cikin hayyacinta. Aiko sai gashi ta tabbatar mata da zarginta don kuwa fusgewa ta yi daga jikin Momi ta shiga janyo kayanta da na Munara tana sakawa a jikinta wani kan wani. Babu shiri Momi ta fashe da kuka a cikin tashin hankali ta ce da Munara ta tsare ta kar ta bari ta fita, za ta je ta faɗa wa dadinsa abin da ke faruwa. Munara ta bi Munawwara da kallo. Momi ta fita jikinta yana rawa kamar ta faɗi ta nufi ɗakin Daɗi. A firgice ta faɗa ɗakin ko sallama babu. Ta ce da shi, "Ka zo a kai Munawwara asibiti, ba ta da lafiya." Daɗi ya bi ta da kallo sororo ya kasa magana. Momi ta ƙara maimaita masa a cikin ɗaga murya ta ce, "Munawwara ba ta da lafiya, a kai ta asibiti yanzu a shawo kan matsalarta tun kafin matsalar ta yi tsauri." Daɗi ya ja kiɗin mota ba tare da ya ce da ita komai ba.
Ya fito ta biyo bayansa da sauri. Ai kuwa sai ga Munara tana kokawa da ita akan ba za ta fita ba. Da ta ji haushi ta gartsa mata cizo a hannu. Babu shiri ta sake ta. Aiko ta zunduma a guje za ta fita. Cikin tsawa Momi ta ɗaga murya ta ce, "Kada ka bar ta ta fita, ba ta cikin hayyacinta." Aiko carab Daɗi ya riƙo ta, sai fusge-fusge take yi akan sai an bar ta ta fita. Momi ta je ta sako hijabanta, jikinta na rawa. Ko da ta zo ta tarar da Munawwara ta ƙara firgicewa, sai kice-kicen fusgewa take a hannun Daɗi tana rantuma kowa. Tana zuwa ta riƙo hannunta tana turjiya suka fito da ita gidan. Kai tsaye motar Daɗi suka nufa, da ƙyar suka saka ta tare da taimakon Baba Isa. Sannan Momi ta ja Daɗi. Sannan suka fusgi motar da ƙarfi suka nufi wata private hospital. Yanayin da suka ganta ya saka aka yi sauran karɓar ta aka shigar da ita emergency room. Sai kurma kowa take yi, ko ina ana jin sautin muryarta, sai baiwa Daɗi haƙuri take yi akan ba za ta sake ba. Momi ta zauna babu shiri tare da fashewa da wani sabon kuka. Daɗi ma jikinsa ya yi sanyi kalau saboda zuciyarsa ta tabbatar masa da faɗuwar da ta yi ce sanadi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade